Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana kamar kullun Salim Salisu daga Salim Fotek. Wanda muka saba a bisa al'ada muke kawo muku dabaru ilmantarwa a hanyar fasahar sadarwa. A yau za mu kawo muku wani bidiyo ko kuma ce wani ajinmu na yau zai kasance ne akan wani abu da za ka kusan yawanci mata ake musu shi a Facebook. Za a ga mutum ya ɗauki hoton mace, ya je namiji ne ya buɗe account da hoton mace, sai wataƙila wata nan Allah ya taimake ta yau da gobe har wani ya gani ya mata magana, ko ta reporting account ɗin, ko kuma ta gaya mutane cewa wannan fa aka hotonta ne, ƙarya ake mata, a ji a dinga magana mara kyau da su. Facebook sun ba da wata dama da duk wanda yake kan Facebook, idan aka ɗauki hotonsa aka sa, mutum ya ɗauki hotonka ya sa a saman hotonsa, yana sa hotonka a Facebook, Facebook za su tagging ɗinka automatically. Yana sawa za a ce maka hotonka kaza, an sa hoton hoto mai fuskar ka a wuri kaza. Za ka gani. Idan za ka yi reporting ne, idan za ka yi ɗan mataki a kai, in za ka yi commenting ne, in za ka yi mai shi magana, sai ka yi. Kama kullum naku Salim Salisu, kar ku manta ku subscribe a channel ɗinmu. Zan matsa in ba ku screen ku ga yadda abin yake tafiya, yadda za ka yi setting ɗin tag yourself na Facebook.
Idan ka buɗe Facebook, ka shiga menu kamar yadda muka saba, wannan layukan guda huɗu, sai ka sauko can ƙasa, sai ka shiga settings. Idan kuka shiga settings, sai ku sauko a hankali, a hankali, a hankali. In kuka shigo ɓangaren privacy, wato ɓangaren sirrinka kenan, settings ɗinka na sirri, za wani da aka rubuta face recognition. Face recognition, idan ka taɓa face recognition, zai buɗe maka wani seti inda Facebook za ka sun ce, "This settings allows Facebook to recognize whether you are in a photo or video. For more information about how and when we recognize you, visit the help center." To sai kuma aka zo ƙasa aka sa face recognition. Do you want Facebook to be able to recognize you in photos and video? Sai ka sa ka kamar na kunna nawa, na sa shi a yes, sai ka bar shi a yes. To idan kai haka, duk sanda ko kika yi haka, dan an fi damun mata da wannan abun, wani ɗauki hotonki ya sa a Facebook, ya buɗe account da shi da sunanki, Facebook za su sanar da ke cewa an yi amfani da hotonki a wuri kaza. Za ki iya reporting ɗinsu in kika dama. Idan kuma da sanin ki ne, kamar hoto ne aka sa da ke a cikin sani, za ki iya tagging kanki ko kuma kawai ki rabu da su. To wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku fi wurin sanin cewa wani ya sa hoton ku a Facebook, ko wani ya sa bidiyon ku a Facebook, ko kuma ya sa hoto ko bidiyo wanda da ku a ciki.
Barkanmu da dawowa. Kun dai kayan da ake amfani da tag yourself, yanda idan mutum ya sa hoton shi, ya sa ɗauki hoton ka ya sa a Facebook da zaman shi ne, musamman mata aka fiye wannan, Facebook za su sanar da kai. Kamar kullum, kar ku manta ku subscribe a channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawa don samun saƙonni a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.